Sun faɗi sunan tsohon gwamna cewa an ɓata sunan shi, sun faɗi cewa an shigo da iyalansa.
Wani tsohon gwamna kenan misali?
Tsohon gwamna Dr. Abdullahi Ganduje. Saboda an shigo da iyalansa. Na kalli fuskar su, su waɗanda suka kawo ƙarar da kuma masu binciken ma, na gaya musu abu biyu ne kawai zai hana wannan abu. Ko dai gwamnatin Kano yau ta ce ta daina wannan abun, wanda tana da 'yanci da dama ta ce ta daina, kuma ta karɓa a hannuna, ko kuma ni a ce babu rayuwata ko ba da lafiya. To idan aka rasa wanda zai yi ci gaba da yi, shi kenan. Amma in dai wani intimidation ne ko a hana mu mu yi abin da muka gamsu, musamman kar ka manta wani abu ne da ake zargin an yi wa al'ummar Kano ha'inci.
Barista Muhuyi, abinda na san wasu za su ce, duk da kuke ta ƙoƙarin dai sai kun sanya shi tsohon gwamna Dr.
Na.
Ganduje cikin wannan bincike-bincike, me zai hana ku daina faɗin sunansa a kafofin yaɗa labarai, ku bari in dai kuna da hujja ku iya kama shi da laifin nan gaban kotu, banda media trial ɗin nan da ake magana?
Wa ke media trial? Waye wani media trial? Tambaya ta kai fa abin da na je aka gaya mu kuma yana nan a rubuce.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Barista, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Tattaunawar da muka yi ta ƙarshe a makon da ya gabata, jim kaɗan bayan da ka shaƙi iskar 'yanci bayan tsare ka da 'yan sanda suka yi a Abuja, ka yi magana cewa ranar Laraba za ka sake komawa, kamar me ya faru?
Ito na koma gaskiya, kamar yadda na gaya maka na koma. Kuma alhamdulillah, abin da ya faru, na je na tarar da waɗanda aka ce su suka yi ƙorafi a kai. Kuma kamar yadda dama a zuwa na farko aka gaya min ɗin, kuma waɗanda muka tarar ɗin ba yi mamaki ba. Ɗaya da dukkaninsu dai waɗanda muke da kes da su ne a kotu, waɗanda aka kai ƙararsu, gwamnatin Kano ta kai ƙararsu a matsayin sun yi almundahana, sun ci wa al'umma kuɗi, kuma sun yi abin da bai dace ba. Da farko ni da na je na turje gaskiya akan cewa ba zan zauna da su ba, saboda a gani na kamar an ci mutuncin doka ne, an yi wa doka karan tsaye. Mutumin da yake gaban shari'a, ana shari'a, kuma ba a gama shari'an nan ba, ba a wanke shi ba, bai ma yadda an ci gaba da ɗaukar shaida ba, kuma ya zo ya ce wai ya kai ƙara akan yana ganin wasu kadarori da aka kai gaban shari'a ake son shari'a ta yi hukunci a kai, shi yana ikirarin nasa ne. To idan aka yi haka, ko ni ma abin da na gaya wa su masu bincike, na ce shikenan, to duk da kuka ƙwace wa wani, ko mutum ya saci kaya ko ya saci shaniya ko ya saci wani abu, in kuka je ku ƙwace, sai ɓarawon ya biyo ya ce shi bai yadda ba, ko wanda ake zargin ya sata sai ya biyo ya ce bai yadda ba. Saboda haka mu a iya fahimta sai na ce to ni gaskiya ba zan zauna ba. To da ƙarshe dai aka je gurin manya muka zauna, da muka zauna na gaya musu kuma a inda iya fahimta ta kenan, kuma abin da na sani na farko dai ba ni ne ciyaman din anti corruption ba yanzu haka na fita. Na biyu, kayan nan ba ni mun ga na ɗauka na kai ba, kaya ne wanda suna nan a hukumance a gurin hukuma, kuma bayan suna nan a gurin hukuma an kai su gaban kotu. Akwai abin da alo ake cewa cognizance, kamar kotu ta lura da abu. To kotu ta lura akwai wannan kayan. Idan an zo shari'an nan dole za a je kotu, za ta je gaban kayan sai ta ƙirga su. Saboda in wani mutum yana ganin cewa akwai abinsa da ya lalace, ko kuma akwai abin da aka kwata a gurinsa, yake ganin cewa ko ya karkace ko ya wani, da sai ya zo a yi maza a yi shari'a, in ya so sai kotu za ta je, ran da kotu za ta je kirgawa sai ya ce a'a, to ai kaza ya bata ko kaza ya bata. Kaga duk a wannan
Amma barista, wani ba zai ce misali ko cikin waɗannan kwanaki ne ba kuka mai da wannan buhunan waken suyan da aka ce kun azarta kawunan ku da su?
Wai za a ne yasa kake damuwa da waken soya ne? Ban san abin da ya ka da waken soya. Barka ji wani abu. Ni bana anti corruption yanzu. Ni private prosecutor ne, ko in ce private person ne, amma nake prosecuting a madadin gwamnati, duk da ita dokar laifuffuka ta jihar Kano ta ce idan kana yin prosecution a madadin gwamnati kai ba private person ba ne. To wannan dai gaskiya shine, saboda haka ban da access da zan iya mai da wani kaya. Bana tare da kayan, kuma kamar yadda na gaya musu, kaya yana gaban kotu amma yana hannun hukuma. Saboda haka duk wani abu da za a yanzu katsalandan ne yi wa doka, kuma akan haka na faɗa, akan haka na tsaya. Sai na biyu, akwai wani Shi ma wanda muka gurfanar da shi gaban kotu, sai ga shi, tun da case ɗin dama guda biyu ne, sai ga shi ma ya zo, aka nuna masa ni, aka ce ya san ne, ya ce shi bai san ni ba. Sai aka ce to shi ne dai wanda kuka yi ƙara aka ya ce wato shi ne Muhuyi, aka ce shi ne Muhuyi. Su da ƙarshe muka shiga wajen manyan, tun da na tubure na ce ni ba zan zauna da kowa a cikin su, saboda ni abin da nake gani, ya zan kai mutum kotu ya ƙi yadda ya tsaya ya karɓi takardar kotu, ya ruga da gudu ya gudu, sannan ya tafi ya je ya kai ni ƙara ya ce wai ai na ɓata masa suna. Saboda haka da aka je na farko an yi maganar malicious prosecution. Malicious prosecution, abin da ake cewa wai an kai mutum, an gurfanar da mutum a kotu kamar da wani gilli. Amma za su a zaman farko kenan, amma zaman na biyu sai na ga ba su ba da ƙarfi a kai ba. Su da karan kansu wanda suka yi karar ba su cika magana akan wannan an yi malicious prosecution din ba. Abin da suke magana shine an bata musu suna. Suka yi ta nagging a lokacin, duk da 'yan sanda sun ta ƙoƙari su ja hankalinsu akan cewar wannan fa magana da kuka ce kun yi suna, akwai wani interview da ne a wani platform, Dokin Ƙarfe. Saboda haka a kansa ne suka yi magana cewar wai na yi magana na ce akwai equity na Kano State guda 20% equity na Kano State. Sannan na yi magana akwai naira miliyan 4,000 da aka ɗauka aka saka. Saboda haka an ɓata sunan manya, sun faɗi sunan tsohon gwamna cewa an ɓata sunan shi, sun faɗi cewa an shigo da iyalansa.
Wani tsohon gwamna kenan misali?
Tsohon gwamna Dr. Abdullahi Ganduje. Saboda haka an shigo da iyalansa. To tunda ɗan sanda misali yana musu magana, babba kuma ɗan sandan ba ƙaramin ɗan sanda ba, yana ta ƙoƙari ya nuna musu cewar wannan abun fa kamar shi a fahimtarsa ina faɗan wani abu ne wanda na gani a bisa abin da aka kawo mun ko wanda bincike ya kawo. Suka yi ta matsawa akan cewar, to sai na lura cewar abin da su suke so kawai akan wannan defamation of character din a ce kawai an tsare musu Muhuyi. Sai na kasa haƙuri kawai, sai na ce kai ji mana tsaya. Duk wannan magana da kuke yi, maganar bidiyo da kake cewa ka zo da shi, ni ma ɗan sanda ya nuna min bidiyon, na kuma yi statement a kai. Ko bari in gaya maka abin da na ce. Maganar bidiyo da na ce Dokin Ƙarfe gaskiya dokin ƙarfe ni ne a ciki, ba zan ci ba ni ba ne. Kuma maganar nan tawa ce. Kuma bayan maganar nan tawa ce, ni ne na ƙara faɗi, kuma bari in ƙara faɗanta yanzu a gabansa, a gaban police babba. Gaskiya ne kun ɗaukar wa, muna zargin ku cewa kun ɗaukar wa gwamnatin Kano 20% equity ɗinta na Dala Inland Dry Port. Gaskiya ne bayan kun ɗauke, kun tattara, kun bi hanyoyi da ba su dace ba, kun kwashe kuma tsohon gwamna da aminansa da irin ku kun haɗa kai kun ɗauki naira miliyan 4,000 da wani abu na gwamnatin Kano kun saka a cikin wannan project ɗin. Kuma gaskiya ne mun ga kuɗi da aka ɗauko daga wasu gurare, wanda aka ɗauko su daga gwamnatin jihar Kano, aka saka su a cikin account ɗin da aka yi amfani da shi aka ce an biya wannan. Wannan na faɗe shi, kuma yanzu ma na ƙara faɗi a gaban 'yan sanda su kawo bidiyo su saka min, ni ne na faɗa, kuma zan yi justifying ɗin shi da documentary evidence, kuma za mu je gaban kotu da ƙarfin zatin Allah, za mu yi proving ɗin wannan case ɗin beyond reasonable doubt.
Amma barista Muhuyi, abin da na san wasu za su ce, duk da kuke ta ƙoƙarin dai sai kun sanya shi tsohon gwamna Dr. Ganduje cikin wannan bincike-bincike, me zai hana ku daina faɗin sunansa a kafofin yaɗa labarai, ku bari in dai kuna da hujja ku iya kama shi da laifin nan gaban kotu, banda media trial ɗin nan da ake magana?
Wa ke media trial? Waye wani media trial? Tambaya ta kai fa abin da na je aka gaya mu, kuma yana nan a rubuce.
Ai kamar su ma 'yan sanda abin da kace sun yi ƙorafi kenan, kana ambata sunan kamar shi Ganduje ɗin a
Ba 'yan sanda ba, ba 'yan sanda ba, waɗanda aka ai yau an haɗa mu ne, wannan dawowar an haɗa mu ne da waɗanda suka kawo Ai,
Wato waɗanda suka kawo ƙorafin wurin 'yan sanda, ai kamar su ma dai abin da suka ce kuna faɗin sunan manya.
Ka san waye wanda ya kawo ƙorafin? Shine fa na uku a wanda muka yi ƙara fa. Shine na uku a wanda aka kai ƙara gaban kotu, ya ƙi yadda ya karɓi sabis kuma ya gudu ya je ya kai ƙara.
To amma me zai hana ku janye wato bayyana sunan manyan nan haka a kafafen labarai, musamman sai an je kotu?
To me Manya ne a to a kotun aka je ba, da ba su je ba za a yi wannan magana? Labari fa nake gaya maka yanzu, abin da ya faru kawai na gaya maka. In ka lura tun farko da na zo ai na to kai ka samu ma a cikin baki na zargi ne, domin ni ai na ce maka tsohon gwamna ba, ka ce wani tsohon gwamna, to sai in ki faɗi saboda ina jin tsoron me? Ai wannan shine gaskiya, ai ciki da gaskiya wuka tana huda shi ne. Yanzu wannan magana nake gaya maka, to ba akan ta aka ce an kai ni ƙara ba, ba akan ta aka ce an je an kamo ni ba, to na damu ne?
To a siyasance yanzu, ko da ke kafin mu je ga tambayar da nake son maka, mutane za su so su ji to ƙarshe yanzu a taƙaice ya kuka ƙarke da 'yan sanda, Ka dawo gida za ka sake komawa ko kuwa dai wannan ƙorafi dai za dai a haɗa a kotu dai a ci gaba da waccan shari'a?
Ai magana ce ta gaskiya. Wacce shari'a tukunna? Ai shari'a za ta zama kala kala.
Waccan shari'a.
Ni dai na faɗa. Eh, wace shari'a?
Shari'a dama da kuke yi da ko kuma da hukumar da ka jagoranta ta kai waɗannan mutanen da suka kai ƙorafi wurin 'yan sanda.
To bari in ƙara gyara, bari in ƙara maka wani gyara. Public complaint dama ba ta ƙara a ita. In ka duba sashi na 29 na dokar da ya kafa public complaint, ya ce attorney general ne zai yi. Sannan ko public complaint ta yi bincike, to ba ta da hurumin da ta je ta gurfana sai dai attorney general. Kai ko ni sanda nake anti corruption ina da fiye ta attorney general ne, ba wai ina yi ne a madadin ita anti corruption tana iya yin gurfanarwa ba. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma magana muke yi ta wato dama ai babu abin da ya taɓa wancan shari'ar kwata-kwata. Babu abin da ya taɓa wancan shari'ar, Zaharaddin. Ai na kalli fuskar su waɗanda suka kawo ƙarar da kuma masu binciken ma, na gaya musu abu biyu ne kawai zai hana wannan abu. Ko dai gwamnatin Kano yau ta ce ta daina wannan abin, wanda tana da yanci da dama ta ce ta daina kuma ta karɓa a hannuna, ko kuma ni a ce babu rayuwata ko ba da lafiya. To idan aka rasa wanda zai yi ci gaba da yi, shi kenan. Amma in dai wani intimidation ne ko a hana mu mu yi abin da muka gamsu, musamman kar ka manta wani abu ne da ake zargin an yi wa al'ummar Kano ha'inci. Ai na je Lagos, na ga yau Lagos suna da Railway Corporation ta Lagos State. Yau Lagos suna da abubuwa kala-kala. Mu yau ba mu da shi. Duk an rugurguza shi, an ɓata shi. Duk wani abu wanda za a ce yau namu ne, in ka ɗauka wanda za mu yi alfahari da shi, babu. Amma kuma wai waɗannan mutanen da muke ganin cewar kuma ga abin da dokoki suka ce, ga doka, ga tsarin doka, kuma wai ba za a yi wannan ba, za a bincike wannan ba. A'a, akwai ma sunan wanda ba za a kira shi ba. Amma da wani Malam Shehu ne ko Malam Tanko, shi kenan shi yayi, sai a je a kama shi a dagume shi, sai a je a kai shi, a je a ɓatar da shi kawai, a manta da shi. Amma yau wani wanda ake ganin cewa dan kawai yana da girma da yana da girman suna kuma ya yi laifin da ake zargi da hujja mai kwari, kuma ba za ma a faɗi sunan shi ba, ko kuma za a ce ba na cikin wannan tsarin, Zaharaddin. Kuma babu wani abu da za ka yi min yanzu a baya, babu. To yanzu wannan abin da aka yi min ba a yi min shi a baya ba ne? To me canza?
To amma abin da mutane suke cewa
Duk inda ka daki jaki a taban jiya ne kawai.
A to abin da mutane suke cewa a siyasance, Barista Muhuyi, kamar Eh, amma dai abin da mutane suke cewa shine kun kasa kama Dr.
Kar ka shigo da siyasa a cikin wannan. Kar ka shigo da siyasa.
Ganduje da mutanen gidansa, amma kowane lokaci an kai Ganduje, za a gabatar da Ganduje. Mutane wasu suna cewa sun gaji ma da yadda kuke ta abin nan, kuma kun kasa gabatar da hujjoji da za a kama shi da laifi.
Ah, to mutane ai kala kala ne, Alhaji. Wanda ya gaya maka wannan ai sai ka duba, mutum zai baka riga sai ka duba ta wuyansa. Ni wannan ban yarda cewa mutum mai hankali zai faɗi wannan ba. Alhaji, bari in gaya maka, a duk Najeriya jihohi 36 babu wata jiha da take irin abin da muke a Kano, babu. Ban ga wata jiha yau da take caji wani waɗanda yake ya kai matsayi irin na gwamna wanda ta caje shi domin ya dawo da mata da haƙƙinta da aka yi ba. Babu ita kwata-kwata, babu wata jiha.
Amma a yanzu, Barista Muhuyi, misali kana ganin za ku
Bari ka sai ka saurare ni. Babu, bayan Kano ga yamin wata jihar. Amma me isa gwamnatin tarayya take iya gurfanar da gwamnonin? Wannan ya nuna maka cewa eh, gasken ne ana yin laifi. To shikenan, sai gwamnatin tarayya ta ga dama ta ce gurfanar da mutum. Shine idan mutum ya ga dama shikenan, yana da gatan gwamnatin tarayya, kuma ba zai iya zuwa, ba zai yi wa gwamnatin tarayya ta waye ba.
A taƙaice, Barista Muhuyi, abin da nake son ji, misali Kamar yanzu kana da ƙwarin gwiwa kamar kafin nan zuwa zaɓen 2027 a iya gane cewa shi Dr.
Haƙƙin al'ummar sa.
Ganduje da duk mutanen da kuke ƙara suna da laifin nan, ko kuma a wanke su a daina ci gaba da duk waɗannan batutuwa?
A'a, to ai kai kake son a daina ci gaba da waɗannan batutuwa, amma Zaharaddini, mu abin da muke magana shine akwai tsari wanda ni yanzu na ce maka ga lokacin da zai ƙare, ƙarya na yi. Yawwa, akwai tsari wanda na ce maka ga lokacin da zai ƙare, na maka ƙarya. Saboda Zaharaddini, ba ni ne alƙali ba, ba kuma ni ne defense counsel ba. In dan ta ni ne yau, a je a gabatar da tsarin nan gaba ɗaya, za mu a ba mu three clear days. Abin da ake nufi da three clear days shine a ba mu kwana 3 a jere, za mu gabatar da shaidunmu, za mu rufe case ɗinmu yau. To amma yau wanda ka kai ƙara ya taho ya zo ya ce yana da ja, yana da suka, yana da meye, dole a same shi. Kamar wancan case ɗin da aka kai mu ƙara a kansa, wancan na maganar kasko. Shekara 2 mun je da shaidu ya kai so huɗu. Mu ɗauki shaida mu tafi da shi ya kai so huɗu, ba sa yarda a ɗauki shaida. To laifin gwamnati ne ko laifin prosecution Ai ba laifin mu ba ne. Yau zo su ce a ba su kaza. In fact, abin da zai burge ka shine yanzu gobe gwamnatin kotun tarayya ta yanke hukunci akan dai wannan karar, akan kuma wannan abin, kuma shi ma civil ne aka kai. To ka ɗauka in ba zafin nawa ba da kuma na nawa, ai da duk wannan magana ma ba a yin ta. Saboda wani magana ya cewa wani mutum ya ce wai ana yi masa bita da kulli ko ana so a bata sunan wani, to ka zo kotu ka wanke mana. In ka zo kotu ka wanke sunan, magana ce. Yanzu kamar malicious prosecution ka faɗa. Malicious prosecution in an yi maka, zaka iya kai mutum ƙara kotu, akwai third action. Idan an yi discharge din, akwai acquittal ɗinka. Discharge shine a sallame ka, acquittal kuma a wanke ka. Kotu tana yin wannan. In aka kai mutum ƙara ba shi da laifi, ba shi da, yanzu kamar ni da suka kai ni ƙara, ai kaga duk da ba su zo ba, guduwa suka yi. Mun nemi da ai dismissing din, ai discharge, ai acquittal din, amma kotu da ta tashi sai ta ce to ta yi discharging, ta kora tunda ba a yi shaidu ba, ta kora. To kaga wannan ra'ayin kotu ne. Ni kuma na ga ba zan ma ci gaba da magana wani malicious prosecution ba. In suna da wani ƙarar, su zo su ƙara kai ni.
Yanzu Yanzu Barista Muhuyi, a ƙarshe ya za ku karke da 'yan sanda?
An kai ni code of conduct.
Za ka sake komawa 'yan sandan Abuja nan da suka kama ka a kwanaki, ko dai magana nan ta mutu?
Ayyo, zan ce magana ta mutu. Ni na kama kaina, ni na kai kaina, amma ko gobe ake nema na zan tafi. Gobe in suka kira ni suka ce da ni gobe in zo, zan tafi. Abinda ne ƙara faɗe kuma zan ƙara faɗe, a duk maganganun da aka yi babu aikin ɗan sanda a ciki kwata kwata. Ba abin da ya haɗa ɗan sanda da binciken abin da kotu take, ba abin da ya haɗa ɗan sanda ya cajin da aka yi filing. In ka duba sashi na 220 da 211, ya ba wa babban attorney general na jiha ƙarfin iko ya kai ƙarar duk wani mahaluki. To kuma ka ce wai wannan abin da aka yi a ƙarƙashin wannan sashen ka ce an yi laifi. To kaga in ka ɗauka sai ga ƙasa ce muke zaune da take da gada guda biyu. Akwai gadar waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin doka, sun fi ƙarfin a tambaye su abin da suka yi wa al'umma na ba daidai ba. Kaza akwai gada kuma wadda take ta yaku bayi, waɗanda ake ganin cewa za a iya ci musu mutunci kowane lokaci, a zo a saka su a bayan mota, a danne, a bankara su, a tafi da su inda ake so, irin mu wanda ake ganin cewa za a iya zuwa kowane lokaci a ci zarafin mu, a ɗauke mu a je a kulle ba bisa ƙa'ida ba.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, muna godiya.
Na gode ƙwarai da.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.